To in Allah yana ko ina kuma a ce an kai annabi sama, wajen wa? Kuma har waɗanda suke jayayya da Ahlus Sunna ce Allah yana ko ina, kuma su ƙaryata kansu su zo bikin ranar Isra'i da Mi'raji, wai ranar kai annabi sama. To in yana ƙasa, me ne kuma a kai shi sama? Wajen wa aka kai shi kenan? Kaga ka ƙaryata kanka da kanka. Kamar mutum ne ya ce maka Allah yana ko ina, sai kuma ka ce to ayi addu'a, shi da kansa kuma sai ya daga hannu sama. Kuma wa yake nunawa? Wa yake roƙa? Allah. To in yana ko ina, sa hannunka aljihunka mana. Da haka Allah yana sama. Ayoyi da yawa sun tabbatar da haka. Bayan ayoyin da suke magana akan istiwa'i guda bakwai, sun mastawa alal arshi, sun mastawa alal arshi, har sau bakwai Allah ya maimaita su. To sannan ya ce yana sakko da ruwa daga sama. Duk wanda kaji an ce yana sakkowa, shi yana ina? Sama. Ka taba jin na zaune ya sakko? Na ƙasa ya sakko? Bahaushe ya ce abin mamaki wai na kwance ya faɗi. Ai kaji an ce an faɗi, to a tsaye ake. Amma ana zaune ba a faɗuwa, ana kwance ba a faɗuwa. To sannan Allah ya ce a amintum man fis sama'i ay yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur, am amintum man fis sama'i ay yursila alaikum hasiba fasata'lamuna kayfa nadhir. Kullu mun ci wanda yake sama ne ba zai iya tsaga ƙasa ya sa ta nutse da ku ba? Kulla mun ci wanda yake sama ne ba zai iya turo muku da ruwan duwatsu su kashe ku ba? To kaga duk sai ya ce man fis sama'i, man fis sama'i, wanda yake sama, wanda yake sama. Amma kawai ka zo ka ƙe ƙasa ƙasa, ka shafa wa kanka kwallin kura, duk waɗannan ayoyin ka shure su, ka ce Allah yana ko ina, dan biyan buƙatar aƙidar wahdatul wujud, kowa Allah. Dan in ba su ce Allah yana ko ina ba, to ba su da damar su allantar da kansu. Shine sai ka ji an ce shehu wani ma Allah ne, saboda sun yadda ana samun Allah a ƙasa, wanda kuma baya yiwa. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, shi Allah marinjayi ne saman bayansa subhanahu wata'ala. Qahru sifa wa qahru zati, yafi ƙarfin kowa kuma zatinsa sama yake da kowa subhanahu wata'ala. Da haka wannan bayanan mun sha yin su, wannan kamar tishi muka yi. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala yana kusa da bayinsa da ilimi da isa, amma baya kusa da su da zatinsa. Ina fata an gane. To sannan me hikimar kawo ita wannan ayar? Kafin mu bi ɗaiɗaikun abin da ke cikin ta mu kalkale, malamai suka ce ku lura da kyau, za ku ga ayoyin da suka gabata a baya ayoyin azumi ne. Ayoyin da za a zo a ɗora a nan gaba su ma ayoyin azumi ne. To me hikimar soko maganar addu'a a tsakiyar ayoyin azumi? Ibn Kasir ya ce dan a nuna maka lokacin azumi lokaci ne na yawan addu'a. Ana son mai yin azumi musamman a watan Ramadana ya rinka yawaita addu'a. Da safe ne kayi, da rana ne kayi, da daddare ne kayi, an sha ruwa ne kayi, a lokacin sahur ne kayi. Lokacin azumi lokaci ne na yawan addu'a. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mai azumi yana da damar yayi addu'a Allah ya amsa masa. Walis sa'imi da'awatun mustajaba. Duk mai azumi in yayi addu'a Allah yana karɓa masa. To wannan satar amsa ce. Da haka shi yasa aka soko maganar azumi, addu'a a tsakiyar batun azumi. Azumin da ake nufi na Ramadana, amma hakan baya hana kuma sauran azumi na tadawu'i su ma su samu wannan falala. Amma dai asalin azumin da ake magana a nan shine azumin watan Ramadana. To sannan mu lura da kyau, Ubangiji madaukakin sarki ya ce idan bayi sun yi tambaya game da shi, ga abin da za a ce musu. Wannan ya nuna kenan sahabbai sukan yi tambaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da abin da ya shafi addini, dangane da abin da ya shafi Allah, ayyukansa, sifofinsa, sunayensa. Wa idza sa'alaka ibadi anni. To kaga wannan ya nuna irin wannan tambaya ta halatta. Ba ta daga cikin tambayoyin da aka ce ba a so. La tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum, wannan ba ta ci. Ba ta cikin irin tambayoyin da Allah ya ce am turiduna an tasalu rasulakum kama su'ila Musa min qablu wa man yatabaddal al-kufra bil imani faqad dalla sawa'a sabil. Yas'aluka Ahlul kitabi an tunzila alaihim kitaban minas sama faqad sa'alu Musa akbar min dhalik. Ba sa cikin wannan. A'a, wannan tana cikin faɗin Allah fas'alu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamu. Da haka kana iya tambaya, shin abu kaza yana cikin sufofin Allah? Shin abu kaza yana cikin ayyukan Allah? Shin abu kaza sifa ce ta Allah, aiki ne na Allah? Shin Allah yana kaza? An gane ko? Da haka shine wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib.
To sannan Ubangiji subhanahu wataala sai ya ce ujibu da'awata da'i idza da'an, ina amsa kiran mai kira in ya.